يوم ترجف الراجفة تتبعها الرادفة. قلوب يومئذ واجفة أبصارها خاشعة. يقولون أئنا لمردودون في الحافرة أئذا كنا عظاما نخرة. قالوا تلك إذا كرة خاسرة. فإنما هي زجرة واحدة فإذا هم بالساهرة. هل أتاك حديث موسى؟ إذ ناداه ربه بالوادي المقدس طوى. اذهب إلى فرعون إنه طغى. فقل هل لك إلى أن تزكى وأهديك إلى ربك فتخشى. فأراه الآية الكبرى فكذب وعصى ثم أدبر يسعى. فحشر فنادى فقال أنا ربكم الأعلى. فأخذه الله نكال الآخرة والأولى. إن في ذلك لعبرة لمن يخشى. أأنتم أشد خلقا أم السماء بناها؟ رفع سمكها فسواها وأغطش ليلها وأخرج ضحاها. والأرض بعد ذلك دحاها أخرج منها ماءها ومرعاها والجبال أرساها. متاعا لكم ولأنعامكم. فإذا جاءت الطامة الكبرى يوم يتذكر الإنسان ما سعى وبرزت الجحيم لمن يرى. فأما من طغى وآثر الحياة الدنيا فإن الجحيم هي المأوى.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة مرجعها إلى النار. وبعد، أحييكم بتحية الإسلامية المباركة الآطرة، وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da safiya na ranar Litinin a wannan masallaci mai albarka, Masjidu Abu Walid da ke sabuwar anguwan Dumi Esloda, domin ci gaba da karatu a wato ainihin ci gaba da tafsiri kai da muke gabatarwa, wanda a yau shine day 3 insha Allahu ta'ala, rana na uku da fara tafsiri din a cikin wannan wata. A jiya cikin ikon Allah mun fassara Aya na biyu cikin suratu Ali Imran. Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum. Yau insha Allahu ta'ala za mu fassara nazzala alaykal kitab, aya na uku kenan. Nazzala alaykal kitaba bil haqqi musaddiqan lima bayna yadayhi. Abinda za mu karanta a yau yana ɗauke da maganganu na littafi da Allah Maɗaukakin sarki ya saukar na Alƙur'ani mai girma da kuma wato ainihin Injila da kuma sauran littattafai da Allah Maɗaukakin sarki ya saukar da abin da suke ɗauke da shi. Idan lokaci ya bar mu, mu yi ishara akan abin da ya shafi al-muhkam wal mutashabih wanda yake cikin Alƙur'ani mai girma. Daga cikin abin da Allah Maɗaukakin sarki ya saukar a cikin Alƙur'ani akwai al-muhkamat wanda kowa ke iya fahimtar ma'anansu, akwai kuma al-mutashabih wanda Allah Maɗaukakin sarki ya ɓoye ma'anansu, wanda sai wanda Allah Maɗaukakin sarki ya masa gamdakatar ko Allah ya sa yana cikin mutane masu ilimi wanda suka yi karatu yake iya fahimta. Allah Maɗaukakin sarki ya datar da mu. Na'am, nazzala alaykal kitab.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Na'am.
نزل عليك الكتاب بالحق مصدقا لما بين يديه وأنزل التوراة والإنجيل من قبل هدى للناس وأنزل الفرقان.
Na'am. Na'am.
إن الذين كفروا بآيات الله لهم عذاب شديد.
Na'am.
والله عزيز ذو انتقام.
Jayyid. Allah Maɗaukakin sarki yake cewa nazzala alaykal kitaba bil haqq. Hakika Allah Maɗaukakin sarki shine wanda ya sassaukar maka da littafi bil haqqi, da gaskiya, musaddiqan lima bayna yadayhi, wanda wannan littafi yana gaskata littattafan da suka zo gabaninsa. Wa anzala at-taurata wal injil. Allah Maɗaukakin sarki shine wanda ya saukar da at-taura da kuma injila. Wannan aya Allah Maɗaukakin sarki yayi magana akan nazzala alaykal kitab. Allah shine wanda ya sassaukar da littafi. Akwai bambanci tsakanin nazzala da anzala. Nazzala shine Allah Maɗaukakin sarki ya saukar da littafin ne wato ainihin marratan ba'da marratin aw hinin ba'da hinin hasbal waqa'i. Allah Maɗaukakin sarki ya saukar da Alkur'ani mai girma ne daki bayan daki, wanda yake dacewa da irin abubuwan da al'umma suka aikata a wancan lokaci. Shi yasa a wasu lokuta Allah Maɗaukakin sarki kan saukar da hukunci, idan ya saukar da hukuncin daga baya sai ya zo ya shafe shi. Ya tabbatar da haka a cikin suratul Baqara da yake faɗa ma nansakh min ayatin aw nunsiha.
ما ننسخ من آية أو ننسها نأت بخير منها أو مثلها.
Na'am.
ألم تعلم أن الله على كل شيء قدير.
Allah ya ce ma nansakh min
يمحو الله ما يشاء ويثبت.
Na'am, wa indahu.
وعنده أم الكتاب.
Na'am, Allah Maɗaukakin sarki ya ce ma nansakh min ayatin aw nunsiha nati bi khairin minha aw mithliha alam ta'lam anna Allah ala kulli shay'in qadir. A can suratul Baqara kenan. A wata ayin ta daban Allah ya ce yamhu Allahu ma yasha wa yusbit. Allah shi yake shafi abin da ya so a cikin littafi, wa yusbit, ya kuma tabbatar da abin da yake so. Kenan ashe Allah Maɗaukakin sarki bai saukar da Alƙur'ani mai girma duf'atan wahida a lokaci guda ba. Ayoyi sukan sauka ne hasbal waqa'i. Shi yasa zaka ga cewa Allah Maɗaukakin sarki ko akan macen da mijinta ya mutu, ai hukunci na farko shine walladhina yatawaffawna minkum wa yazaruna azwajan wasiyatan li azwajihim mata'an ila al-hawli ghayra ikhraj. Wacce mijinta ya mutu takan zauna ne tsawon shekara guda ba tare da fita ba, ba tare da komi ba a da. Daga baya fa Allah madaukakin sarki sai ce walladhina yatawaffawna minkum wa yazaruna azwajan yatarabbasna bi anfusihinna arba'ata ashhurin wa ashara. Allah madaukakin sarki sai ya saukar da ayan da ta shafe wancan, ita ce take tabbatar da cewa idan mace mijinta ya mutu za ta yi takaba ne na tsawon wata 4 da kwana 10. To kaga yamhu Allahu ma yasha Wa yusbit kenan. Allah na shafe abin da ya so ya kuma tabbatar da abin da ya so. To haka Allah madaukakin sarki ya saukar da Alqur'ani mai girma hasbal waqa'i. Shi yasa yayin da mutum ya zo fassara, dole ka tantance tsakanin nazzala alaikal kitab da wa anzala Taurata. Nazzala sassaukarwa Allah yi ba lokaci guda ba. Allah ya saukar da wannan ayan a Madina, ya saukar da wancan ayan a Makka. Allah ya saukar da wannan ayan akan wani abu wanda ya faru. Sahabbai ridwanullahi alaihim, ana iya samun wani kuskure daga cikin su, Allah madaukakin sarki ya saukar da hukunci akan wannan. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tsakanin shi da sahabin ana iya samun wani abu wanda za ta yi nauyi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma Allah ya saukar da hukunci kuma dole a zartar. Duba a tsakanin sahabbai guda uku cikin suratul Tauba, wa ala thalathati alladhina khulifu hatta idza daqat alaihim al-ardu bima
وعلى الثلاثة الذين خلفوا حتى إذا ضاقت عليهم الأرض بما رحبت وضاقت عليهم أنفسهم وضاقت عليهم أنفسهم وظنوا أن لا ملجأ من الله إلا إليه ثم تاب عليهم ليتوبوا إن الله هو التواب الرحيم.
Na'am. Mutum uku ne suka yi kuskure, Allah madaukakin sarki ya saukar da hukunci a kansu. Manzo Allah ya kaudace musu tsawon watanni da kwanaki wanda babu magana, ba a musu magana ko ba za su yi magana a amsa musu ba. Kaga wannan waƙa'i ne. Sai da abin ya faru sai Allah madaukakin sarki ya saukar da hukunci akan haka. Kazalika munafukai da suka ɓoye kansu, Allah madaukakin sarki da ya tashi bayyana su cewa wa mimman hawlakum min al-a'rabi munafiquna wa min ahli al-madina.
وممن حولكم من الأعراب منافقون ومن أهل المدينة مرضوا على النفاق لا تعلمهم نحن نعلمهم سنعذبهم مرتين ثم يردون إلى عذاب عظيم.
Na'am. Na'am. Wa mimman hawlakum min al-a'rabi, Allah madaukakin sarki ce daga cikin waɗanda suke kewaye da ku a cikin garin Madina akwai waɗanda maradu alan nifaqi, sun kware. Wa mimman hawlakum min al-a'rabi munafiquna wa min ahli al-madina, daga cikin mutanen garin Madina. Kaga a lokacin ake magana, tunda wahayi ya fara sauka ba a Madinan ba ne, a ina ya fara sauka? A Makka. Hasbal waqa'i kenan. To haka manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam lokacin da aka zo maganan Zaidu ya rabu da Zainab binti Jahsh, da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam idan akwai abin da zai yi nauyi wa manzon Allah ya bar wannan abin in ba don umarni ba, da ya kyala maganan auren Zainab binti Jahashin akan wani? Akan Zaidu. Amma me Allah ya ce? Falamma qada Zaidu minha wataran zawwajnakaha.
وإذ تقول للذي أنعم الله عليه وأنعمت عليه أمسك عليك زوجك واتق الله واتق الله وتخفي في نفسك ما الله مبديه وتخشى الناس والله أحق أن تخشاه.
Na'am.
فلما قضى زيد منها وطرا زوجناكها لكي لا يكون على المؤمنين حرج لكي لا يكون على المؤمنين حرج في أزواج أدعيائهم إذا قضوا منهن وطرا وكان أمر الله مفعولا.
Na'am. Na'am. Allah Maɗaukakin sarki sai yake cewa ka tuna lokacin da abin da ya faru ya faru, ai har ya kasance manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama Allah ya ce masa wa idh taqulu alladhi an'ama Allahu alaihi wa an'amta alaihi amsik alayka zawjaka wattaqillaha wa tukhfi fi nafsik ma Allahu mubdihi wa takhsha an-nas wallahu ahaqqu an takhsha. Manzo Allah sallallahu alaihi yana ɓoye abin saboda nauyin abin da yake ji. Kana jin tsoron mutane ko kana jin shakkan me da su faɗa, Allah madaukakin sarki ce rabu da su, aikata abin da aka saka. Saboda mutum ne, yaro ne ya taso tun na ɗan ƙarami a gidanka, wasu ma sun zata ɗan manzon Allah ne, Zaid bin Muhammad ake ce masa. Sai aka wayi gari ya zo ya saki mata, Allah madaukakin sarki ya ce ɗan da ka goyan nan an ɗaura aurenka da kai da matarsa da suka rabu. Malam, wannan abun fa akwai nauyi. Har yanzu kaga a shari'a Akwai abin da mutane suka bashi ba dan Allah ba, dan me yasa suka bashi? Dan kunya da gudun maganar mutane ko? Yanzu mutum ne da shi da yayansa, uwa ɗaya uba ɗaya. Ka san ya halatta yaya uwa ɗaya uba ɗaya ya saki mata gidanku ɗaya, ga ɗakinka ga ɗakinsa, ya saki matan, in ya sake ta ta gama idda ka je ka auro ta. Ka san ya halatta wannan shari'a? Amma me yasa mutane ba sa yi? Saboda in kai ka taro mace tsakaninka kai da shi. Yawa. Amma shari'ar musulunci ya halatta. Ya halatta shari'ar musulunci. Kuma a shari'ar musulunci kamar yadda ya halatta a haka, haka ya halatta kai misali ka je ka auro mace, ka auro mace, da ka auro ta kai ne ka je ka auro ta, ka auro wannan yarinya, sai kuma ya kasance ka auro uwar yarinya, kai uwar yarinya ka je ka auro, sai babanka ya gawa ya ga yar matan ita shi kuma. Yawa. A shari'a ya halatta ya je mene? Ya je ya auro ta. Yi mala. Yawa, kamar yadda ya halatta ka zo da ta zo da ya kai ka aura, shi kai kuma ya halatta ka je ka auro uwan, shi kuma babanka ya aurowa, ya auro yar. Amma mutane mu ba sa yin haka. Yawa, kaga a daidai lokaci shi babanka ne, amma kai wane ne? Kai babansa ne, saboda kai surukinsa ne. Yawa, saboda ka zama surukinsa. To amma kaga wayannan abubuwan abubuwa ne wanda suke a shari'a sukan yi nauyi wa mutane. To haka Allah madaukakin sarki ya saukar da abubuwa hukunce-hukunce da suke cikin Alkur'ani mai girma hasbal waqa'i. Wannan shine bambanci tsakanin Alkur'ani da sauran littattafan da suka gabata. Qur'ani yana sauka ne gwargwadon irin abubuwan da mutane suke aikata shi. Shi yasa Allah madaukakin sarki bai saukar da Alkur'ani mai girma jumlatan wahida ba. Ya sauke ne mufassalan, a rarrabe, hasbal waqa'i, gwargwadon irin abubuwan da suke afkuwa. Sai Alkur'ani mai girma ya saukar da hukuncin a lokacin. In wani yayi wani abu, sai Allah madaukakin sarki ya saukar da hukunci akan abu. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama shi da kansa hukuncin kan sauka yayi masa bayani akan wani hukunci wanda yake ya buya gare shi. Abasa wa tawalla an ja'ahu al'ama wa ma yudrika la'allahu yazakka aw yadhakkaru fatanfa'ahu dhikra amma man istaghna fa anta lahu tasadda. Hukunci ne da ya sauka kan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Afallahu anka lima azinta lahu. Duk wannan hukunci ne wanda Allah subhanahu wataala ke saukar da hukuncin wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam akwai lokacin da Allah da kansa ya saukar da aya cikin suratul Hud yake cewa la'allaka tarikum ba'du ma yuha ilayk wa ba'ikum.
فلعلك تارك بعض ما يوحى إليك وضائق به صدرك أن يقولوا أن يقولوا لولا أنزل إليه كنز أو جاء معه ملك إنما أنت نذير والله على كل شيء وكيل.
Na'am. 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 Allah madaukakin sarki yake cewa kar ka damu da maganganun da suke, fala allaka tarikum ba'da ma yuha ilayka wa da'ikum bihi sadruka ay yaqulu laula unzila alayhi kanzun aw ja'a ma'ahu malak. Karka damu da abin da suke faɗa, me yiwa abin da suke faɗa ya dame ka, ka ji cewa sun sa ka a gaba, suna zagin ka, suna cin mutuncinka, suna kuntata maka, har ka fara tunanin cewa me dai hana ka dan sassauta akan wani abin da ake wahayi zuwa gare ka. Wallahi kar ka sassauta, haka Allah madaukakin sarki ya faɗa masa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kenan ashe kaga kowane dan adam idan an sa shi a gaba wajen kuntata masa da zagin sa, abin na iya damun sa. Amma shine duk abin da ka ɗauko tsakaninka da Allah ka san gaskiya kake kanta kuma ita kake karantarwa, kar ka taɓa ja da baya. Ko yaya za a yi a turza a murza a ji ka tama kake, haka magabata na ƙwarai suka rayu. Wannan shine. A wani wajen sai Allah ya ce masa la'allaka bakhi'un nafsaka Allah ya kunu mu'minin. Kar ka je ka wahalar da kanka, ka kuntata wa kanka har ka kai ma matakin ka shiga wani irin hali saboda ba su kasance muminai ba. Kai dai isar da sakonka kawai. To wannan shine nazzala alaikal kitab. Haka Allah madaukakin sarki ya saukar da Alqur'ani mai girma hasbal waqa'i. Nazzala alaikal kitab, Allah madaukakin sarki shine wanda ya saukar maka da littafi bil haqqi, da gaskiya. Alqur'ani gaskiya ne daga farkon sa har ƙarshe. Imamu Ibnu Jarir Tabari da wato ainihin Imamul Maragi suna faɗa, maganan da suke faɗa ya dace da cewa suka ce ai abin da ake nufi da wannan, nazzala ya Muhammad alaikal qur'ani bisidiki, Allah ya saukar da alqur'ani a gare ka da gaskiya, wa bil barahini, da kuma hujja, wa bil hujaji, da kuma wato ainihin gaskiya da hujja mai ƙarfi, wacce duk wadda ta daka to ya daku. Hujja ce mai ƙarfi wacce in ta dake ka to ka bugu. Shi yasa Allah madaukakin sarki ya ce fasda' bima tu'mar warid anil mushrikina. Musaddiqan lima bayna yadai, ay min al-kutubil munazzala qablahu. Ai alqur'ani mai girma yana gaskata littattafan da aka saukar wato ainihin kafin shi. A kafin alqur'ani mai girma Allah madaukakin sarki ya saukar da littattafai da yawa. Sai yake cewa minas sama'i an ala ibadillahi wal anbiya, littattafan da Allah madaukakin sarki ya saukar wa bayinsa daga sama zuwa ga annabawa. Fahiya tusaddiquhu bima akhbarat bihi, tana gaskata duk abin da alqur'ani ya zo da shi, labarurukan da suka zo kafin alqur'ani mai girma. Wa basharat fi qadimiz zaman, kuma tana bushara akan dogon zamanin da aka ɗauka wanda wato ainihin ya gabata, sai ka samu labarin a cikin alqur'ani mai girma. Qaumu Hud, qaumu Ad, kaza wa'annan duk Allah madaukakin sarki sai kawo labarin. Sun ya kawo labarin kuma labari ne wanda yake mene na gaskiya, labarin alqur'ani mai girma. Wa kullun naqussu alayka ne min anba'ir rusul ma nusabbitu.
وكلا نقص عليك من أنباء الرسل ما نثبت به فؤادك.
Na'am.
وجاءك في هذه الحق وموعظة وذكرى للمؤمنين.
Allah ya ce wa kullun naqussu alayka min anba'ir rusul, Allah ya ce haka muke baka labari na labarin wato ainihin annabawan da suka gabata. Ma nuthabbitu bihi fu'adak, abin da zaka samu nutsuwa da shi a cikin zuciyarka. Kenan duk abin da ka ji a cikin alqur'ani mai girma abu ne wanda zai kawo maka gaskiya da kuma abin da zaka samu nutsuwa da shi. Waja'aka fi hadhihi alhaq, Allah ya ce abin da ka samu a cikin wannan gaskiya ne, ba shaci faɗi ba ne, ba labari ne wanda aka zauna furodusa da darakta suka shirya ba. In kaga an yi dariya to umarni ne na shiri, in kaga kuka to tsari ne na shiri a daidai wannan lokacin, ba haka ba ne. Alqur'ani mai girma gaskiyar zance ke cikinsa, duk abin da ka gani a cikinsa gaskiya ne. Ya shi yasa a cikin labarukan da Allah madaukakin sarki yake bayarwa babu nasikh wal mansukh. Baka taba samun Allah ba da labari akan adawa sai ce yanzu an shafe, ba haka ba ne. A duk abin da ka gani akan adawa to babu shakka gaskiya ne, haka ne. Duk abin da ka tarar akan samudawa to babu shakka menene? Babu shakka haka yake, babu shakka haka abin yake. Wannan kenan. To saboda haka shine Allah madaukakin sarki yake fada, wa huwa yusaddiquha li annahu tabiqu ma akhbarat bihi wa basharat min alwa'd min Allah bi irsali Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam. Tana gaskatawa, tana ba da bushara na labarin zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, wa inzalil qur'anil azim, kuma gashi Allah madaukakin sarki yana bayani akan saukan alqur'ani mai girma. Wannan shine kusan bayanai wanda malaman suka yi ishara akai. Sai dai idan ka dawo cikin wato ainihin tafsiri na Imam Samarkandi wanda ake kiransa da suna Baharul Ulum, yayi magana akan cewa babu shakka wannan aya da kuma abin da take ishara akan ta na faɗin Allah Maɗaukakin sarki da yake ishara akan cewa nazzala alaikal kitaba bil haqq musaddiqan lima bayna yadayhi wa anzala at-taurata wal injil min qablu hudan lin-nasi wa anzala al-furqan. Wannan ishara da yayi a nan yayi magana mai kyau wanda yake yin bayani akan cewa ya ce nazzala alaikal kitaba bil haqqi musaddiqan lima bayna yadayhi wa anzala at-taurata wal injil zuwa ƙarshen aya. Yace nazzala al-kitab, ya ce ya'ani anzala alayka, yani anzala alayka Jibril bil Qur'an. Abun nufi cewa Allah madaukakin sarki ya saukar, ya turo malaika Jibril ya zo maka da alqur'ani mai girma wanda ya dinga sauka hasbal waqa'i bil qur'ani bil haqqi, ai ya ce ai bil adli, da adalci. Wa yuqalu li bayanil haqq musaddiqan lima bayna yadayhi ay muwafiqan lil kutubil mutaqaddima. Wannan littafin yana dacewa da littattafan da suka gabata. Littattafan da suka gabata wasu iri, wani irin dacewa yake da su? Fi tauhidi, wajen kadaita Allah. Wallahi dukkanin littattafan da suka sauka, in dai Allah madaukakin sarki Ba zai yi magana akan kaɗaita shi ba, to kuma ba zai ba da muhimmanci akan mene, akan labarurruka ba. To wannan shine abin da muke kira ko da yaushe malamai su fahimci menene aikin su. Aikin annabawa dukkaninsu, dukkanin annabawa, ban cire kowa ba, kowa daga cikin su da ya zo kira, fara abin da yake fara kira kai shine tauhidi. Kuma ka gane cewa lallai Annabi Nuh alaihi salatu wasalam ransa ya ɓaci ne ya fita a cikin mutanensa. Saboda mene? Saboda an ki a karɓi abin da ya kira zuwa ga tauhidi. Wa zannuni idh dhahaba mughadiban fa zanna an lan naqdir alai.
وذا النون إذ ذهب مغاضبا فظن أن لن نقدر عليه فنادى في الظلمات فنادى في الظلمات أن لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين.
Na Akan tauhidi, tauhidi ita take koran annabi daga gari. Akan tauhidi manzon Allah ya hijira. Akan tauhidi Annabi Isa aka nemi kashe shi, Allah ya daga shi zuwa sama. Akan tauhidi ne. Akan tauhidi. Ka san dai ba akan maganan wa'azin aure aka cire kayan Annabi Haya ba. In akan wa'azin aure ne, ba wanda zai taba shi. Wallahi ba ruwansa da kowa. Akan tauhidi ne. Duk abin da ka gani da rigima idan ta barki, akan menene? Tauhidi ne. Saboda haka duk littattafan da suka gabata, Allah madaukakin sarki yana kan yi magana akan su ne dangane da tauhidi, shine abu mafi muhimmanci. Annabi Ibrahim alaihi salatu wasalam wai ya samu matsala da mutanensa kan menene? Sun kunna wuta suka tura shi a ciki ne saboda ya ce musu ku gyara zaman aurenku. Akan me? Batu ne na tauhidi. Duk abin da ka je ka dawo, duk wani annabi da kake kallo, Allah madaukakin sarki ya sanya wato ainihin rigima tsakaninsa da mutanensa akan tauhidi ne. Shine matakin farko. Sai malai ya ce wa fi ba'd shara'i, da kuma sauran shari'a, shari'o'i wanda Allah madaukakin sarki ya ajiye wa mutane. To shari'o'i shine sai ya zo magana akan mene? Zamantakewa na aure, batu na wanda yayi sata za a yanke hannunsa, wanda yayi kaza za a masa kaza. Wannan kuma shi yana zuwa ne daga baya. Amma maganan ta Allah madaukakin sarki shine kan gaba, shine kan gaba. Saboda haka ya ce wa anzala Taurata wal injil min qabl, ya'ani anzala taura ala Musa. Yace ai kaga Allah madaukakin sarki ya saukar da at-taura ne a Annabi Musa, wal injili ala Isa, sannan ya saukar da injila kuma akan wani? Akan Annabi Isa alaihi salatu wassalam. Wa shi Allah madaukakin sarki ya saukar da injila. To kaga kenan ashe Allah madaukakin sarki ya saukar da wayannan littattafai ne domin a kadaita shi, kuma domin wato ainihin yayi ishara wa mutane shi din shine Ubangiji wanda ya cancanta a bauta masa shi shi kadai. Babu wanda ya cancanta a bauta masa shi shi kadai sai Allah subhanahu wata'ala. Wannan kenan. Wannan shine batu da ya dace wanda Imamul Mawardi ya kawo a ƙarƙashin wannan aya, inda yake ishara akan cewa nazzala alaikal kitaba bil haqq, ya kakkasa abubuwan inda ya kawo bayani akan su. Yake cewa shi a fahimtarsa nazzala alaikal kitaba bil haqq, ya ce fihi wajhani. A cikin wannan magana ya ce akwai fuska guda biyu. Fuska ta farko ya ce ai ahaduhuma bil adli mimma stahaqqahu alayka min asqali annubuwa. Allah ya saukar da wannan alqur'ani da adalci cikin abin da zai yi nauyi akan ka na maganan annabci, saboda inna sanulqi alayka qawlan saqila. Abinda Allah madaukakin sarki yake saukarwa na wahayi akan annabinsa abu ne wanda yake mai nauyin gaske. To Allah madaukakin sarki yana saukarwa a kanka wato ainihin abin da yake mai nauyin gaske na wahayi. Sai ya ce fuska na biyu, bil adli fi makhtassaka bihi min sharafin risala, da adalci cikin abin da Allah ya keɓance ka da shi na matsayi na abin da ya turo ka da shi. Yace wa in qila bi annahu as-sidq fa fihi wajhani. Yace idan aka koma kuma aka ce musaddiqan, to shi ma akwai fuska biyu. Ahaduhuma bis-sidqi fi ma tadammanatu min akhbaril quruni al-khaliya. Yace a ciki akwai gaskata labarin al'umman da suka gabata kafin kai, wal umamus salifa, al'umman da suka wuce kenan. Wasani na biyu shine bisidqi fi ma tadammanahu min alwa'di bisawabi ala ta'ati. Sannan kuma ta ƙunshi abin da Allah madaukakin sarki ya ɗauki alkawari na lada akan wanda ya masa biyayya, wal wa'id bil iqab, da kuma yin alkawari na wato ainihin azaba ala ma'asiyatihi ga wanda ya saba masa. Yace wannan shine abin da yake Allah madaukakin sarki yake nufi da wannan. Duk wannan yana zuwa ƙarƙashin nazzala alaikal kitabu, kamar yadda wato ainihin suka yi ishara a nan wajen. Sannan idan ka dawo cikin tafsirin Imamul Qurtubi rahmatullahi ta'ala lahu, Karkashin nan shi yayi wani ishara inda yake cewa, ya ce faɗin Allah Maɗaukakin sarki nazzala alaikal kitab, Allah ya ce mun saukar da littafi, ya ce na farko ya'ani ana nufin alqur'an, ana nufin alqur'ani mai girma, bila haqqi, ya ce bisirqi wakila bil hujja, ya ce ana nufi cewa da hujja mai ƙarfi. Bal naqzifu bil haqqi ala al batil fayadmaghuhu fa idha huwa zahiq wa lakumul wailu mimma tasifun. Qur'ani mai girma in ya tashi duka wajen hujja, duka yake irin dukan da ba a tashi idan yayi. To haka ake so malami mai karantarwa ya zauna akan karantarwansa da hujja, duk abin da za a taba shi akai ya kasance yana da idanu inda zai fitar da kansa da ikon Allah. Yace musaddiqan lima bayna yadayhi wa anzala at-taurata wal injil. Qur'ani yana gaskata abin da wato ainihin ya gabace shi. Yace musaddiqan lima bayna yadayhi yana nufin cewa wal qur'anu nazala nujuman. Yace kaga Qur'ani ya sauka ne daki bayan daki, shay'an ba'da shay'in. Yace shay'an ba'da shay'in falidhalika qala nazzala. Yace saboda haka ne aka ce masa nazzala ba ce anzala ba. Wa tanzilu marratan wahida, ya ce amma kaga aka ce anzala to ana nufin dufatan wahida. Shi yasa da Allah ya zo anzala sai wa anzala Taurata, saboda su a taura sun sauka ne lokaci guda. Sai Allah ya ce anzala wa anzala Taurata, ya saukar da at-taura lokaci guda, wal injil ya saukar da injila lokaci guda. Amma alqur'ani fa daki bayan daki ya sauka. Yace lima baina yadayhi yana gaskata abin da ke gaba gare shi ne mene minal kutubil munazzala, daga littattafan da aka saukar. To saboda haka sai yake cewa to menene ma'ana wa anzala Taurata wal injil, menene ma'anan at-taura kuma menene ma'ana na mene na al-injilu? Malamai suna cewa, malaman luga suna cewa annajlu sukan ce alma'u alladhi yakhruju minan nazzi, ruwan da ya fita farau akan kira shi da suna annajlu a mene, a wato ainihin yaren lugha. Ko kuma ka ce wato ainihin annajlu at-tanazu. Me annajlu? Shine at-tanazu, jayayya. Wa summiya injilan litanazu'in nasi fihi, an kira injila da suna injila ne saboda jayayyan da mutane suke a kansa. Saboda haka sai ya zo sai mene, sai ya wato ainihin ya sa gajiyawa a cikinsu. Wa haka shamirun an ba'adihim al-injil ce kullu kutubin maktubun wafir sutur, ya ce duk wani littafi wanda ya kasance akwai takaddu wato ainihin yalwatattu a cikin sa kan kira shi da suna injila. Yace wannan kenan. To saboda haka kenan ashe an kira injila da suna injila ne ba dan komi ba sai dan mene, wato ainihin litanazu innasi fihi, saboda wato ainihin mutane suna jayayya a kansa, sai ya zo ya kauda jayayya. To me yasa aka kira at-taura da suna at-taura? Me yasa aka kira at-taura da suna at-taura? Malamai suke cewa shi kuma at-taura an kira shi da suna at-taura ne kamar yadda Imamu Sa'alabi yayi ishara akan wannan, yake cewa an kira at-taura da suna at-taura ba dan komi ba saboda kalman ita at-taura ana nufi da ita wato ainihin ma'ananta shine wato ainihin tana ɗaukan irin ma'ana na injilan, bambanci ne na mene, bambanci ne yare yake tsakaninsu. Sun hada suka ce ya'ani at-taura wal injil ay if'ilun ne minan najl wa huwa al-aslu wa yajma'u ala anajil wa tawrat ala tawarin fal injilu aslun li ulumin wa hikam. Ana nufi cewa al injilu asali ne na ilimi da kuma hikima. Wa yuqalu la'ana Allahu najilaihi ya'ani walidaihi, ana nufin cewa ya tsine wa iyayensa biyu. Suka ce to idan aka ce ma'ana na abin da ya shafi wato ainihin attaura ana nufin cewa wato ainihin asali, yani asalin littafi wanda a cikinsa da ka je ka tarar da gaskiya da kuma abin da ke cikinsa. To a nan wajen suke cewa attaura wal injila min al-lughati as-suryaniyya, na yare ne na as-suryaniya. Kuma Imamul Jauhari yake cewa akan kira suna al-injil a kira shi a jingina shi zuwa ga ta'anisi idan ana nufin takaddun da ke cikinsa a sahifa. Akan kira a jingina shi zuwa ga tazkiri ya zo a muzakkar, ya ce idan aka jingina shi zuwa ga littafi. Ya ce saboda haka ne Allah, saboda haka ne a wani waje Annabi Musa ya kamanta Alkur'ani da suna al-Injil. A hadisi wanda ya zo da yake ishara yake cewa ya rabbi ara fil alwahi aqwaman anajiluhum fi sudurihim faj'alhum ummati, duk da cewa hadisi ne da ifi wanda ya zo a cikin Sahihul Jami, Imam Al-Albani ya gwada cewa hadisi ne da ifi. Yace Annabi Musa alaihi salatu wasalam yakan ce ya Allah ka gwada mun mutanen da Suka kasance zukatansu ko kuma wato ainihin kirazansu shine ya zamo wajen ajiyan littafinsu. Su ne al'umman Annabi Muhammad. Ka sa wannan cikin al'ummata. Faqala Allah ta'ala lahu, sai Allah wai ya ce masa tilka ummatu Ahmad. Yace wannan al'umman Annabi Muhammad ne sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka ana nufin Alquran shi ma a wani waje akan kira shi da suna Injila, amma dai wannan magana magana ce wacce take da ila, wadda bata da asali a wajen malamai saboda rashin inganci na wannan hadisi din. Abinda za mu dai fahimta shine Attaura da Injila gaba ɗayan su suna nufin cewa hujja yanke wacce take yanke duk wani tanazu a tsakanin mutane. Sai Allah ya ce min qablu hudan linnasi, gabanin nan Allah madaukakin sarki ya sanya Qur'ani ya kasance shiriya ne wa mutane. Qur'ani yakan kasance shiriya ne hudan linnasi muttaqin, shiriya ne ga mutane wanda suke masu jin tsoron Allah. Daliluhu fil Baqara, wannan da aka samu wannan dalilin a cikin suratul Baqara. Allah madaukakin sarki ya ce zalikal kitabu la raiba fi hudan lil muttaqin, shiriya ne ga mutane. Faradda hadha al'am ila hadhalika al-khas. Allah madaukakin sarki sai ya sanya min qablu hudan linnas sai ta zamo hudan lil muttaqina. A can an yi khususinta, a nan kuma an gwada umuminta. Sai Allah ya ce wa anzala al-furqan, kuma Allah madaukakin sarki ya saukar da al-furqan. Al-furqan shine mene? Al-Qur'an. Duk da cewa Allah madaukakin sarki yakan kira al-furqan hatta a Taura Allah ya kira ta da suna al-furqan. Wal qad atayna Musa wa Harun al-furqana wa diya'a.
ولقد آتينا موسى وهارون الفرقان وضياء وذكرا للمتقين.
Allah ya kira at-Taura a nan da suna al-furqan, amma Allah bai taba kiran at-Taura da suna al-Qur'an ba. Sannan Allah madaukakin sarki ya kira al-Qur'ani mai girma shi ma da suna al-furqan. Tabarakallazi nazzala al-furqan.
تبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا.
Nan wajen Allah yana nufin alqur'ani ne. Tabarakallazi nazzala al-furqana ala abdihi liyakuna lil alamin nadhira. Sarki da ɗaukaka su tabbata ga Ubangiji Allah madaukakin sarki wanda ya saukar da al-furqan wa bawansa liyakuna lil alamin nadhira, dan ya kasance gargaɗi wa mutane. Sannan a Bakara Allah ya kira ta da suna al-furqan, shahru Ramadan alladhi unzila fihi al-Qur'an.
شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان.
Wal furqan. Na'am. Faman shahida minkum ash-shahra. Allah ya ce shahru Ramadan allazi unzila fihi al-Qur'an hudan lin-nasi wa bayyinatin min al-huda, sai ya ce wal furqan. Saboda haka alqur'ani mai girma akan kira shi da suna al-furqan. Wannan hikima ne na Allah subhanahu wataala. Allah madaukakin sarki kan kira shi da al-furqan, kan kira shi da suna addikir da sauransu. Wannan kenan. Sai Allah madaukakin sarki ya ce wal furqan. Sai Allah ya ce innal ladhina kafaru bi ayati llahi, lalle waɗanda suka kafirce wa ayoyin Allah, lahum azabun shadidun, suna da azaba wanda yake mai girma. Wallahu azizun zuntiqam, suna da azaba mai raɗaɗi. Wallahu, lalle shi Allah azizun mabuwayi ne, zuntiqamin kuma wanda ya iya kamu. Kamun Allah madaukakin sarki kamu ne. Shi yasa waɗanda suka kafirce ba sa samun wani sauƙi. Sauki babu shi. Yawa, maganar sauƙi babu shi. Shi yasa a cikin suratul Gafir Allah madaukakin sarki yayi ishara ya ce innal ladina kafaru yunaduna lamaqtullahi akbaru min maqtikum anfusakum.
إن الذين كفروا ينادون لمقت الله أكبر من مقتكم أنفسكم إذ تدعون إلى الإيمان فتكفرون.
Na'am. Na'am, Allah madaukakin sarki ya ce innal ladina kafaru yunaduna lamaqtullahi, waɗanda suka kafirce za a yi kiransu, za su yi kira, su yi addu'a, amma addu'an da ba zai musu amfani ba. Allah madaukakin sarki zai ce musu lamaqtullahi akbar min maqtikum. Yau fushin da Allah madaukakin sarki yake yi da ku yafi fushin da kuke da kawunanku. Takaicin da ku ji akan kawunanku yana da yawa. Shi yasa malam idan ana ma wa'azi yi ƙoƙari ka ɗauki wa'azin. Wa illa idan ba haka ba akwai ranar da za ka yi fushi, fushin da ya fi ƙarfin haushin da kake ji lokacin da ake gaya maka ayan nan. To a ranar za ka ji haushin da ya fi ƙarfin wannan. Daure ka ɗauki gaskiya. Yawa, ana hura sifika ranka ya ɓaci. To daure Ka karɓi gaskiya kafin ran da zaka tsaya gaban Allah madaukakin sarki, haushin da zaka ji, bakin cikin da kake ciki yafi ƙarfin bakin cikin da zaka ji a filin a nan gidan duniya. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Sai Allah madaukakin sarki ya ce inna Allah la yakhfa alaihi shay'un fil ardi wala fis sama.
إن الله لا يخفى عليه شيء في الأرض ولا في السماء.
Na'am.
هو الذي يصوركم في الأرحام كيف يشاء.
Na'am.
لا إله إلا هو العزيز الحكيم.
Allah ya ce inna Allah la yakhfa alaihi shay'un fil ardi wala fis sama. Lalle yana da kyau ku sani Allah madaukakin sarki ba wani abun da yake buya masa. Shay'un, wani abu duk karancinsa baya buya, fil ardi a cikin ƙasa wa Allah, wala fis sama'i ko a cikin sama. Allah madaukakin sarki ya san komi. Ai malamai suke cewa Allah madaukakin sarki ya san komi, ya san komi. Duk abin da kake aikatawa Allah madaukakin sarki ya sani. Yawa, shi yasa Nabi Luqman yake yin nasiha wa ɗansa, yake ce masa ya bunayya innaha in taku mithqalu habatin min khardal.
يا بني إنها إن تك مثقال حبة من خردل فتكن في صخرة أو في السماوات أو في الأرض يأت بها الله.
Na'am.
إن الله لطيف خبير.
Yace ya kai yaro na ka sani innaha in taku misqalu habatin min khardalin aw fi min khardalin aw fi samawati aw fil ard min khardalin fatakun fi sakhratin aw fi samawati aw fil ardi ya'ti biha Allah. Lalle ka sani duk abin da ka gani yalla da kayan huda inda za a kasance tana ɓoye a saman dutse mai tsananin bakin dare, mai tsananin bakin duhu, wallahi tallahi Allah madaukakin sarki ya san da ita. Duk wani abu da ka sani Allah madaukakin sarki ya sani, ba wani abin da ke buya masa. Inna Allah la yakhfa alaihi shay'un fil ardi wala fis sama. Duk abin da kake aikatawa Allah ya sani. Yawa, Allah ya sani. Sai dai kawai Allah madaukakin sarki shi baya gaggawa. Inna Allah ta'ala la yumli lizalimi hatta idza akhadhahu lam yuflithu. Allah yakan yi sakin talala wa azzalimi har sai idan ya gama yin kaidinsa da abubuwan da yake aikatawa, to ta hanyar da idan Allah ya kama shi ba shi da inda zai fita. Saboda haka Allah madaukakin sarki yake cewa inna Allah la yakhfa alaihi shay'un fil ardi wala fis sama. Ba wani abin da yake buya wa Allah a cikin sama ko a ƙasa. Allah madaukakin sarki ya san komi. Sai Allah madaukakin sarki yake cewa huwallazi yusawwirukum fil arham. Allah madaukakin sarki shine wanda yake kagan halittan ku fil arhami a cikin mahaifa, kaifa yasha, ta yadda ya so. La ilaha illa huwa, babu abun bautawa da gaskiya sai shi. Al'azizu, Allah shine mabuwayi, alhakim, wanda yake mai hikima. Wannan aya ce wacce ‘yan bid'a suke mata fassara, fassaran da ba daidai ba, ko kuma in ce wani daƙiƙi ma kawai wannan za a kira shi, tunda ‘yan bid'a ma shi ba komi ba ne ba. Ko a wancan shekaran akwai wanda ya fassara ta da cewa wai aya ta take tabbatar da ɗaukan hoto halal ne. Hasan sai dai kawai Allah madaukakin sarki ya shiryar da mu kawai. Huwa alladhi yusawwirukum fil arhami kaifa yasha. Allah shine wanda yake kagan halittan ku a cikin mahaifa kaifa yasha'u, ta hanyar da yaso. La ilaha illa huwal azizul Hakim. Babu abun bautawa da gaskiya sai Allah, shine al-azizu mabuwayi, al-hakimu mai hikima. Shin wannan aya tana magana ne akan ya halatta a ɗauki hoto? Ko alama? Ko alama ba ta da alaka da maganar ɗaukan hoto. Saboda haka akan wannan Imamul Qurtubi a cikin tafsirinsa na Jami'u Ahkamil Qur'an ya ce fihi mas'alatani, wannan ayan tana da mas'ala guda biyu. Mas'ala ta farko, qauluhu ta'ala huwa alladhi yusawwirukum fil arham. Akhbara ta'ala, ya ce Allah madaukakin sarki na ba da labari an taswirihi lil bashar fil arham, yana magana ne akan halittan da yayi wa dan adam fi arhamil ummahat, a cikin wane? A cikin mahaifiyarsa. Wa asalin rahimi minar rahama, asalin shi mahaifa an kawo shi ne daga rahama na jin kai. Saboda haka babu alaka tsakanin wannan aya da ayan da take magana akan aya ka ce wai wannan aya ne da ta maka dalili akan ka je ka ɗauki hoto.
Babu alaka ta kusa ko ta nesa. A wancan shekaran muka mayar da martani a lokacin da wannan yaron, ɗaya daga cikin daƙiƙai uku na jihar Bauchi, ya fito ya ce wannan ayan wai tana magana ne akan ya halatta a ɗauki hoto. Wai Allah ne fara ɗaukan hoto. Cewa yi Allah ne fara ɗaukan hoto da yake daƙiƙi ne. Farkon abin da Allah ya fara hanawa shine maganan hoto. Hoto ita ta fara jawo bautan wani Allah. Duba suratu Nuh. Wa qalu la tazarunna alihatakum wa la tazarunna waddan wala suwa'an wala yagusa wa yuqa wa nasra. Wayannan Yagusa da Ya'uqa da Nasra, hadisi a cikin Bukhari, mutanen kirki ne. Suka wayi gari sun shuɗe, aka sanya hotonsu a masallaci. Tafiya ta tafi, aka koma ana bautan wani Allah sanadin wannan. Allah madaukakin sarki sanadin fara bautansa, bautan waninsa akan hoto ne, kuma Allah ya halatta maka hoto. Tafsiri ne wanda duk duniya ba wanda ya taba irin wannan tafsirin sai shi. Sai shi. Yawa. Saboda haka ba ta magana akan ɗaukan hoto. Ba ta magana akan ɗaukan hoto. Allah madaukakin sarki yana magana yana kan halittan da yayi wa dan adam. Allah madaukakin sarki yayi magana akan halittan dan adam kamar yadda manzo Allah ya fassara haka. Allah ta'ala yana tattara halittan ku, yujma'u fi batni ummihi, akan hada halittanka a cikin mahaifiyarka 40 yauman, tsawon kwana 40 kana mene? Nutfatan, summa yakunu madha? Alaqatan, summa yakunu madha? Mudghatan. Sannan ka zamo tsoka, ka zamo gudan jini, ka koma tsoka. Yawa. Sai Allah ya ce wa nuqirru fil arhami. Allah ya ce mu tabbatar da abin da muke so a cikin mene? A cikin mahaifa din. Abin da muke so shi yake tabbata, in ji Allah madaukakin sarki. A can ƙasa Allah madaukakin sarki sai ya ce in ya tabbatar da abin da yake so, ya habu liman yasha'u inasa wa ya habu liman yasha'u dhukur aw yuzawwijuhum zukuranan wa inasa wa yaj'alu man yasha'u aqima. Allah in ya so sai baka kyautan ɗa namiji, in ya so sai baka kyautan ƴa mace. Shi yasa jahilci ne a yanzu ka ga matarka tana yawan aihuwan ƴaƴa mata, ka sa ta a gaba, wai dan me yasa take haihuwan ƴaƴa mata? Ita take cika takarda domin a bata ɗa namiji ko ta mace? Jahilci ne wallahi malam. Har a yanzu akwai mutane waɗanda suke jahilai ne fitowar rana. Mutum da aka ga wai shi musulmi ne, matarsa tana aihuwan ƴaƴa mata, tana samun ciki sai ya zo ya kashe mata wani, sauran ki sake aifo mana mace a gidan nan. Wannan jahilci ne wallahi, jahilci ne wannan, jahiliya ce. Aihuwan ƴaƴa mata alkhairi ne malam. A tarbiyya irin na yanzu samun ɗa namiji in ba ma kai tsayayye ba ne, ai kusan jarabawa ne a wajenka. Wallahi idan kai ba tsayayye ba ne, tarbiyyan ɗa namiji kana ji kana gani ne fi ƙarfinka. Amma ƴa mace fa, falillahi alhamdu wal man, idan Allah ya taimake ka tana da uwa wacce ta san me take yi, to da ikon Allah ita tare tare da ita kaɗan ne, zuwa wasu 'yan shekaru ne shikenan ka sallame ta ta bar ma gida, ka huta, ta koma hannun wani. Amma fa ga mai hankali kenan. Jahiliya ce. Wa iza bushira ahaduhum bil unsa aramma zalla wajhuhu muswaddan
وإذا بشر أحدهم بالأنثى ظل وجهه مسودا وهو كظيم.
yatawara. Na'am.
يتوارى من القوم من سوء ما بشر به.
Na'am.
أيمسكه على هون أم يدسه في التراب؟
Na'am.
ألا ساء ما يحكمون.
Wallahi jahiliya ne a aifa ma ya mace ka zo kana magana akan cewa wai dan me yasa ake aihuwa ma 'ya'ya mata. Kai, akwai mutumin da na sani wanda shi rigima ta barke tsakaninsa da matarsa, wai me yasa dalili? Wai tana aihuwa masa 'ya'ya mata. Lokacin da aka zo yaron ya kai, yarinyar ta kai matakin ta haifi yara mata guda biyar. Lokacin da aka kai matakin za a iya scanning a gane menene a cikin cikin, a asibiti lokacin da aka yi gwaji aka tarar da ya mace ne a ciki. Tun da ya yi sanda daga cikin asibitin ya fita, bai ce mata komi ba, a nan ya bata. Zunzurutun jahilci. Ba aihuwan ‘ya'ya mata, waye haife ka? Wai ga wata tambaya, shin ubanka ne ya naƙudanka? Ka yi tambaya wa kanka akan wannan. Babanka ne ya naƙudanka? Shi ya haife ka? Idan babu aihuwan ‘ya'ya mata, ta ina ka fito? Ta ina ka fito? Jahiliya ce fitowar rana malam.
Shi yasa manzo Allah, shi yasa Umar radiyallahu ta'ala anhu ya ce kadal islamu ayyankan da urwatan urwatan. Yace wallahi musulunci yayi kusa ya yanke, yayi gutsi gutsi iza nasha'a fil Islami man lam ya'rif umur al jahiliya. Idan ka samu mutum musulmi ne, yana cewa shi musulmi ne, amma bai san menene abubuwan jahiliya wa'anda aka hana ba. Allah, akwai wani idan ya maka wani hauka, kai wallahi da ka ce wallahi ko sabon musulunta wallahi ba zai wannan aikin ba. Sabon musulunta ne, wallahi ta'ala ba zai wannan aikin ba. Jiya muna taɗi da wani bawan Allah, yake cewa shekaran jiya 1 ga watan Ramadana wani bawan Allah ne ya zo ya musulunta. Ya ce kai, ya ce mun wallahi malam da aiki fa. Ya ce wani bawan Allah ne ya zo ya musulunta a ranar azumi, ranar 1 ga wata. Ya ce amma ka san wani bawan Allah da muka fito me yake cewa? Buɗan bakinsa sai ke cewa ka, ya ce amma wannan ko bai iya musulunta ba. Ka musulunta ranar 1 ga wata Ramadana, ka bari ai sai bayan sallah. Ka ji mahaukaci fa, wai musulmi ne shi. Dan Allah kai ka ji wani magana malam. Yanzu dan Allah ko sabon musulunta ya faɗi wannan magana? Wai kai ka rasa lokacin da naka musulunta sai a Ramadana, da Ramadana nan 1 ga wata, yanzu akwai azumi 29 kenan a kanka. Ka ji hauka. Ka ji hauka. Jahili kenan. Jahili kenan. Malam. Shine. To ire-iren su ne irin wayannan. Wa idza bushira ahaduhum bil unsa zalla wajhuhu muswaddan wa huwa kazim. Yatawara min alqawmi min su'i ma bushira bi. Ayumsikuhu ala hunin am yadussuhu fi turab sa'a ma yahkumun. Ala sa'a ma yahkumun. Idan aka zo aka yi ma mutum bushara, yarka, matarka ta haifi ya mace, sai ya juya baya, ransa ya ɓaci, fuskansa ya haɗa gabar da yamma, ya tawara min alqawmi, ya koma yana bodi bodi da mutane. Kar a masa bushara in an masa aihuwa, sai ya fara tunanin ayumsikuhu ala hunin, ya riƙe ta cikin kaskanci, am yadussuhu fi turab, ko ya je ya bisina ta. To yanzu ba a bisinawa, sai dai a zubar da cikin. Akwai mutumin da idan ya san matarsa ta ɗauki ciki kuma na ya mace ne, zai sa yi destroying din cikin isolation ɗinsa saboda jahilci. Wallahi jahilci ne wannan. Wa idhal mau'udatu su'ilat, matuƙar ciki ya kai mataki wanda har za a iya ganewa ya fi wata 3 ya shiga cikin na huɗu, ka zubar da shi, ka yi kisan kai ne. Yawa, ka yi kisan kai. Yawa. Saboda haka ya kamata mutane su mai da hankalinsu. Addinin musulunci fa ba fa addini ne wanda ake yin sa yadda aka ga dama ba, a ana yin sa ne yadda Allah ya saukar. Ya kamata mu san wannan. To shine wannan aya, huwa alladhi yusawwirukum fil arhami kaifa yasha. Allah madaukakin sarki ba yana magana akan hoto ba ne, akan cewa aje ayi hoto ba. Shi yasa saboda ka san dan dariƙa ne, su kuma addini a wajen su shine addinin da sai dai idan shehu ne ya faɗa. Sai muka ga cewa to ai cikin leke-leke da bincike da muke yi, shehun ma da kansa bai fahimci ayan a haka ba. Shi yasa muka fahimci kawai tantirin jahili ne, bai san addini ba. Idan ka ɗauki wannan tafsirin firiya da tafsir nawa ne na Shehu Inyasi, ka san kusan shine Allah wannan zamanin a wajen su, kuma maganarsa kaɗai suke iya fahimta domin su gane in an faɗa. In ka zo ƙarƙashin tafsirin wannan ayan, Shehu Inyasi da ya zo bayani ya ce huwa allazi yusawwirukum fil arhami kaifa yasha. Yan ɗariƙa, ƙalubale zuwa gare ku gaba ɗaya, dan a lokacin tashi suka yi suna bakin ɗinsa, za su ba shi kariya kan cewa Allah ne fara yin hoto. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan magana akwai zagin Allah ma a ciki. Kamar yadda wani daga cikin su, kasan yara ne aka tara jahilai wanda ba su san addini ba, fitowar rana, kuma aka musu rawanin malanta. Ko sati 3 bai wuce ba, ɗaya daga cikin su wanda ake ce masa ɓeran faira ya fito yake ce sunan Allah da sunan shedan, in ka karanta sunan shedan mai kafi samun lada akan sunan Allah. Ka ji daƙiƙi kenan, daƙiƙi. Eh, shi Allah madaukakin sarki a ran ma ana buga misali da shi ne. Fala tadribu lillahi al-amsal. Na.
فلا تضربوا لله الأمثال.
Na.
إن الله يعلم وأنتم لا تعلمون.
Ba a buga misali da Allah. In ka kika tuba ka zama kafiri, wallahi ka zama arni in ka kika tuba. Ka ɗauko sunan Allah, ya ɗauki fefa ya rubuta sunan Allah, ya rubuta sunan shaiɗan, ya ce suna wanzan Allah ya ce in ka karanta kalma ɗaya da aka samu lada 10 cikin Alƙur'ani mai girma. Da aka yanzu ka ce Allahu la ilaha illa huwa, a lada 10, lamun na farko na Allahu lada 10, lamun na biyu lada nawa? Lada 20, eh, lada 30. Lamun na nawa? Ha'un na nawa? Ha'un na biyu shi kuma lada nawa?
Kaga lada 40, ya ce lada 40 ne a ciki. Ina ga ya cire ma'alif din cewa ya lada 30. Sai ya zo shedan ya ce in ka ɗauki ash-shedanu ya idukumul faqara a cikin Alqur'ani, in ka karanta a na shedan, kaga lada nawa? Lamun lada nawa? 20. Shinun lada nawa? 30. Ya'un lada nawa? Da'un lada nawa? Sannan alif lada nawa? 60. Nunun lada nawa? 70. Sai ce wai in ka karanta sunan Allah kana da lada 40, in ka karanta sunan shaidan kana da lada nawa? Kana da lada 70. Ka ji tsinanne, ka ji tsinanne. Sunan Allah madaukakin sarki kake buga misali tare da shaidan. Wallahi wannan kafirci ne. Fala tadribu lillahi al-amsal. Ba a buga wa Allah misali tare da wani. Ba a buga misali da Allah, ba a buga misali da Allah. Ko mulkin adalci da mutum, duk iya mulkinsa, ba za ka ce adalcin wani irin na Allah ba ne. Ballantana da shaidan. Ka hada Allah da shaidan, kafiri, mushriki, zindiki. Ka hada Allah da shaidan. Allah da shaidan da aka hada su, duk wanda ya hada misalin Allah da misalin shaidan kafiri ne. Yawa, ba a buga misali da Allah, ba a buga misali da Allah. Ka je ka zauna malamai su karantar da kai. Ba a buga misali da Allah, Allah ba a buga misali da shi haka. Fala tadribu lillahi al-amsal. Ba a buga misali da Allah. Ku ɗauki wannan karatun yan dariƙa, ku ɗauka, zai muku amfani. Yawa, to su Allah madaukakin sarki dama ya riga ya faɗa, ma qadarullah wa ma qadarullah haqqa qadrihi. Su fa ba sa girmama Allah. Wallahi dan dariƙa bai san girman Allah ba. In ya san girman Allah ba zai ɗauki gausu ya mai da shi matsayin Allah ba. Da daman su ba san girman Allah ba, san waye Allah ba, ba su sani ba, ba su san waye Allah ba. Kawai sunan Allah din kawai suke ji, ba su san waye shi ba, saboda ba a karantar da su su san waye Allah ba. An ɗaura su ne akan barna, an ɗaura su akan bautan wasu abin da wasu yan 419 da sunan wai waliyai ne shine. To saboda haka ba a buga misali da Allah. Wannan maganan kafirci ne, wallahi kafirci ne. Saboda haka ka tuba. To irin wannan maganan shine kuma dan uwansa beran faira ke ne faɗi wancan magana na Allah, shi kuma maluho ya zo ya faɗi wannan magana, ya faɗi wannan magana. Wai huwa allazi yusawwirukum fil arhami, Allah ne ya fara ɗaukan hoto a duniya. Allah ya sawake. Shi yasa al'umma sun shiga uku, in dai aka ce jahilai su ne gaba gare ku, wanda ba su san addini ba su ne za su zauna su karantar da ku, Allah kun shiga uku, kun shiga uku. To Shehu Inyasi abin da yake faɗa, duk haukan Shehu Inyasi dai ka gani, amma da ya zo nan sai da ya taka tsantsan, shi ma bai faɗa haukan da ka faɗa ba. Duk rashin hankali irin na Shehu Inyasi, in ya zo mene, in ya zo tafsirin Qur'ani ya san me yake yi, yakan mai da hankalinsa. Saboda haka ka bi Qur'ani a hankali, Qur'ani ba sa'an ka ba ne ba. Yawa, tunda an zo an ɗauki mimbarori an baku da sunan ku malamai ne. Yawa, to ka bi Qur'ani a hankali, Qur'ani ba sa'an ka ba ne. Wannan kenan. Saboda haka Allah madaukakin sarki yake cewa ƙarƙashin huwa allazi yusawwirukum fil arhami kaifa yasha la ilaha illa huwal azizul hakim. Shehu Inyas ya faɗa a fi riyadut tafsir a mujalladi na 1 shafi na 246, mujalladi na 1 shafi na 246, yake cewa, ya ce kama zakaran nabiyyu sallallahu alaihi wa sallama min dhukuratin wa unuthatin, kamar yadda Allah madauka, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi ya faɗa akan za a samu aihuwan namiji ko ta mace, wa bayadin, yana iya yiwa a samu mutum fari ne, wa sawadin, ko a samu mutum baki ne. Yace la ilaha illa huwal azizul Hakim fi sun'ihi, Allah shi ɗayan ɗaya yake, shine mabuwayi akan komai, fi sun'ihi, wajen wato ainihin halittarsa da abin da yake aikatawa. Yace ya qulu rasulu sallallahu alaihi wa sallam, ya ce manzon Allah tsira da amincin Allah sabata gare shi na faɗa, yajma'u khalqu ahadukum fi batni ummihi, ya ce ana tattara halittan ɗayan ku a cikin mahaifiyarsa 40 yawman, tsawon kwana 40. Yawman nutfatan, kana matsayin mene? Mutum na matsayin wato ainihin ruwa na mani. Wa 40 yawman alaqatan, kwana 40 zai koma gudan jini. Wa 40 yawman mudghatan, kwana 40 ya koma mene? Ya koma tsoka. Summa yunfakhu fihi ruh, sannan sai a busa masa rai. Wallahi duk hauka irin na Shehu Inyasi dai abin da ya faɗa kenan. Wallahi bai yi ganganci ya ce Allah ne fara ɗaukan hoto a nan ba, sai wannan jakin yaron malohu kawai wanda bai san addini ba. To shi yasa mu muna magana kawai yaran nan ka bar su kawai, yawa shine ka bar su kawai.
Yanzu wallahi bawan Allah da muke magana da shi yake gaya mun wannan mai magana irin na sabbin musulunta wanda yake cewa wai mutum ya musulunta a farkon Ramadana, yake cewa ka aiko me yasa zai musulunta haka da yake wawa ne shi ma. Wai kana musulmi? Hai, ni wallahi wallahi wani lokaci wannan al'umman da suke rayuwa a wannan lokacin ni na kan sha mamaki wallahi akan gidan su. Kana musulmi, wace maka musulmi ya musulunta? Wai wani ya zo ya musulunta ka ce wai bai iya musulunta daidai lokaci akan gaban da ya dace ba. A'a. To yaushe kake so ya musulunta? Yaushe kake so ya musulunta? Yaushe kenan? Saboda haka mu dinga sanin menene bakin mu zai dinga gaya mana. Addinin musulunci babun wasa ba ne ba. Ba wasa da addini, addini babun wasa ba ne ba. To yake gaya mun yake cewa ya ce wallahi malam, ya ce a wasu lokuta mutane suna ganin laifin ku kaman kun yi zafi ne akan abubuwa. Yace wallahi kaga irin wayannan malamai na social media yan ɗariƙan nan, ya ce wallahi a wasu lokuta abubuwan da kuke yi kuke wanke su shine abin da ke jawo wallahi yake fargo wasu, ya ce musamman mata. Bari gaya maka wani abu. Yace wallahi musamman mata. Yace wallahi musamman mata. Saboda ana yada abubuwan nan a TikTok, mata suna ɗauka suna gani. Yawa. Yace abin da ya bashi mamaki shine wata ƴar uwansa suke magana, sai ta ɗauko masa maganan fatawan ɗaya daga cikin wannan jahilan yara uku na Bauchi wanda suke ɗaukan su a matsayin malamai. Ta ɗauko masa fatawan. Ka san fatawan? Wai fatawa ne yake cewa ai a shari'a idan mutum ya tsufa ya kai shekara kusan 80 ko 90 ba zai iya azumi ba. In dai ya zamana ba zai iya azumi ba, shekaru ne ta kai shi 90 100, to ba a ciyar masa. Ka ji wata fatawa mala? Eh, ba za a ciyar masa ba. Ni dai wallahi ban taba jin wannan fatawan ba. Jahili kenan. To wannan fatawan kuma ya fitar da ita, ya faɗa, kuma ita mata ta ɗauka ta tafi da shi, kuma ta zo ta zauna a kai. A ina ya samu wannan fatawan? A wajen shehunansa. Ba littafi ba dalili. Shehunansa suka gaya masa. Shehunansa.
Mijinta za ta tsabbaka.
Eh?
Ta je gidan mijinta za ta tsabbaka fatawa.
Sosai. Ta tafi gidan mijinta kuma ta tafi da shi ta je ta ɗaura wani kuma a kai. Anas bin Malik radiyallahu anhu yana cikin sahabban manzo sallallahu alaihi da suka yi tsawon kwana. Allah ya ba su tsawon rai, ya shekara kusan 100 da ɗori yana raye. Anas bin Malik lokacin da ya girma, Anas bin Malik shine khadimu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, mai hidima a gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Lokacin da ya girma ba zai iya azumi ba, me yayi? Ciyarwa ya dinga yi har Allah madaukakin sarki ya karɓi rayuwarsa. Kai yau jaki dan ɗariƙa wanda baka san addini ba, da ka zo ka je ka ba da fatawa wa mutane akan cewa idan mutum ya tsufa kai shekara 90 ba za a ciyar masa ba, a ina ka samu? Duk ilimin shehunka ya kai Anas bin Malik ne? Ya kai Anas bin Malik? Khadimu Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam. Allah madaukakin sarki ya ce wa alal ladina yutiqunahu fidyatu ta'amu miskin. Yawa. To ku san inda za ku dinga ɗaukan ilimin ku, ku sani, wallahi ku dinga sani. In dai ka ce irin wayannan malaman na ɗariƙa su ne wanda za ka koma ka je ka wakilta al'amarin addininka a kai, wallahi sunan ka rushashe. Sunan ka rushashe wallahi, ka tafi, ka watse, an ka gama yawo sunanka. Yawa. Dan za su ɗauke ka ne su je su sa ka a kwanan da wallahi kai kanka ba za ka iya fita ba, ba za ka fita gaban Allah ba, ba kuma za ka iya abin nan ba, saboda su addinin su jiya na faɗa muku addinin ƴan ɗariƙa fa addini ne mai cin zaman gashin kansa. Yawa. Addini ne da hannun riga da addinin musulunci. Yawa. Saboda haka shi yasa fatawoyin su ba dai dace da fatawan musulunci ba. Ya kamata ka gane wannan. Addini ne wanda idan ka girma a cikin sa har sallah da ka bari. Mu mun sani manzon Allah ran da dai rasu ma yana sallah. Yawa, amma su kana barin sallah. Kana barin sallah, akwai matsayin da zaka kai ba za ka yi sallah ba a cikin addinin su. Yawa. So saboda haka ku san inda za ku ɗaukan addini, ku san inda za ku dinga ɗaukan addinin ku. Yawa, wannan kenan. Saboda haka faɗin Allahu subhanahu wata'ala huwa alladhi yusawwirukum fil arhami kaifa yasha, magana ne ake yi akan cewa Allah shine wanda ya kage halittan mutane. Wallahi ba magana ake akan halaccin hoto ba. Hoto haramun ne.
Yawa, hoto haramun ne. Yawa, ko ta'awilat da ake da shi da, wanda mu ma da muna da wannan fahimtan akan cewa sai ya zamo mai inuwa, sai ya zamo a'a da wane ne, duk wannan ta'awilat din da ni ma na yadda da shi, amma na yi tarajuyi da a yanzu saboda barnan da ke cikin sa. Yawa, da ina da fahimtan hoto, ina ɗauka har ka shiga Facebook ba ka gani na saka hoto na nima da, amma Allah daga baya na bari kuma na tuba. Yawa, zan ɗauki hoto da hannu na ba dai yanzu ni in ɗauki hoton kaina, kuma ba zan yadda kai ka ɗauke ni ba. Yawa, saboda barnan da ke cikinsa. Yawa, ma a da wannan ta'awilat din da abin da ya shafi wato ainihin tahasinat din duka mun bi ta kansa mu ma, kuma mun zauna a kai. Amma lokacin da gaskiya ta zo mana muka gane ga yadda barnan yake, musamman ma ga masu karantarwa, musamman ga masu karantarwa, ko hoto ja'izi ne mai karantarwa ya kamata ya hana saboda barnan da ke cikinsa. Yanzu malam, in ba dan ɗaukan hoton ba, in ka ɗauki matsayin hoto a matsayin haramun ba ka huta ba? Ta ina za a ganka da malamin bidiya a ɗauke ku har a yada ka batar da mutane sanadin wannan? Babu. Kaga ka huta, ka toshe wannan gurbin. Yawa, ka toshe wannan gurbin. Saboda haka mu ji tsoron Allah, mu ji tsoron Allah kawai. Yawa, mu ji tsoron Allah. Wannan kawai shine gaskiyar magana. Saboda haka wannan ayan ba ta magana akan hukuncin ɗaukan hoto, ba ta magana akan halaccin hoto, har abada ba ta magana akan wannan. Imamul Qurtubi ya ce wannan mas'ala ta farko kenan. Mas'ala ta biyu shine qauluhu ta'ala kaifa yasha. Allah yake yin abun yadda ya so, yake sayyara dan adam yadda ya so. Yace ya'ani min husnin wa qubuhin. Allah ke halittar dan adam ta hanyar ya sa masa kyau ko ya sa masa rashin kyau ko ya sa masa muni, wa sawadin ko ya mai da shi fari, wa bayadin ko ya mai da shi baki ko ya mai da shi fari, wa tulin ya yi shi da tsayi, wa qisar ko ya yi shi da mene gajere, wa salamatin yi shi lami lafiya, wa ahatin ko ya yi shi a matsayin mara lafiya, half caste kenan, irin yaran da ake haifa wanda ba su da lafiyan ƙwaƙwalwa haka. Ila gairi zalika min ash-shaqa'i was sa'adati, ko Allah ya yi shi a matsayin dan wuta ko ya yi shi a matsayin dan aljanna. Wannan kenan. So saboda haka wannan aya tana batu ne akan cewa Allah madaukakin sarki ya halicci dan adam ne akan wato ainihin wannan tsari wanda Allah madaukakin sarki ya sanya, amma ba tana magana ne akan hoto ba. Kuma duk wanda ya ce Allah madaukakin sarki ya fara ɗaukan hoto, muna masa nasiha da ya gaggauta tuba, ya gaggauta tuba, ya gaggauta tuba, gaggauta tuba. Kamar yadda duk wanda ya fito ya ce sunan Allah, in ka karanta sunan shaidan ka fi samun lada akan sunan Allah, shi ma gaggauta tuba. Dan zandakanci ne wannan, zandakanci ne wannan. Allah madaukakin sarki ya sa mu dace, Allah ya datar da mu. Ayan da damu shiga aya ce da take bukatan bayanai masu tsayin gaske, shine huwa alladhi anzala alayka alkitaba minhu ayatun muhkamat. Ina ga insha Allah ta'ala kamata mu dakata haka. Idan gobe muka zo sai mu tashi kan aya, ayan da take magana akan huwa alladhi anzala alayka alkitaba minhu ayatun muhkamatun hunna ummul kitab wa ukhra mutashabihat. Ubangiji Allah madaukakin sarki ya datar da mu, Allah madaukakin sarki ya samu dace. Akwai wani bawan Allah da yayi tambaya ta WhatsApp akan matsayin wato ainihin na malalabas, akan matsayin biso a cikin gida. Me matsayin biso a cikin gida? Ce akwai wata zahira da ta bayyana musamman ma a ƙasar su ta Ghana. Daga ƙasar Ghana ya bugo yake mun tambaya akan wannan. Sai na ga ummul fa'ida lil jami' wannan. Yace musamman a ƙasar su ta Ghana akwai wata zahira da ta bayyana, idan mai kuɗi ya mutu, musulmi sai a ware wani ɓangare a cikin gidansa, a kewaye sai a bisina shi a cikin gidan. Menene matsayin wannan shari'ar musulunci? To gaskiya wannan ya saba wa karantarwar manzon Allah, kuma bid'a ne wanda mutane suka kirkira. Baya cikin shiryarwan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baya cikin shiryarwa na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka abin da yake tabbatacce shine duk mutumin da ya rasu a kai shi makabarta a je a bisa da shi. Wannan shine. Yawa, wannan shine abin da ya cancanta a musulunci. Kuma sannan ka sani ko da gida gidanka ne, a ware wani fili a ce an bisina ka a ciki, ka shiga hakkin magada yanzu, ya fita a tsarinka, ka riga ka mutu, ka ya koma gado. Zaka mene, zaka takura wa magada. Saboda haka tattara ka kai ka can inda ake bisina kowa a bisina ka. Wannan shine abin da ya dace. Daga karantarwa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine idan mutum ya mutu a ɗauke shi a kai shi makabartan musulmi a bisina shi. Kada ka ɗauki hukunci kamar yadda ka ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam an bisina shi a cikin a inda ya rasu.
Hadisi ya zo a cikin Musnad Imam al-Hakim, wanda Imamu Ahmad ya rawaito hadisi a cikin Musnad, Imam al-Hakim ya kawo shi, cewa annabawa duk inda suka mutu a nan ake bisina su. Sannan aka tambayi na Aisha, aka ce mata, yaya aka yi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam aka bisina shi a inda ya rasu, kuma sannan aka zo aka bisina Umar da Abubakar? Take cewa saboda addu'an da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi, yake cewa, ya Allah, kada ka bar wato ainihin kabari na a riƙa a matsayin wajen abin bauta. Saboda haka Allah madaukakin sarki ya sa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam aka bisina shi a wannan waje, a nan ya rasu aka bisina shi, kuma kusa da shi ga Abubakar, ga Umar, ga Usman, suna nan a kwance a wajen duka. Ce wannan kuma bisan Abubakar da Umar da Usman dukkaninsu biso ne wanda aka yi su ƙarƙashin ijtihadin sahabbai, cewa Abubakar yana cikin khulafa wa kuma gashi Allah madaukakin sarki ya faɗa, sani yasnaini idh huma fil gari idh yaqulu li sahibihi la tahzan inna Allaha ma'ana. To saboda haka aka bisa shi kusa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Gashi ya faɗa Abu Umar yana cikin al-khulafa, Usman na cikin al-khulafa. To saboda haka aka bisa su a wajen. So wannan baya gwada dalili ne da za a tabbatar. Kuma ku gane cewa masallacin manzon Allah fa ba fa a cikin masallaci aka bisa manzon Allah ba, ka ban tantance wannan. Saboda haka duk wanda ya je yi sallah a masallacin da akwai makabarta a akwai kabari a ciki, to bai da sallah, sai ka sake. Ka ji da babban baki, in kai sallah a masallaci akwai makabarta a ciki, baka da sallah. Ba a sallah a makabarta, ba a sallah a masallacin da akwai makabarta, akwai kabari a cikin sa. Shi kuma kabarin manzon Allah ba a cikin masallacin yake ba, a ɗakin Nana Aisha ne yake. Masallacin da ya zo ya tarar da me? Da kabarin, ba kabarin bai tarar da masallacin ba. Ina ba ta fahimta. Saboda haka kuma dalilin da ya sa ba a ɗaga ba, saboda annabawa inda suka rasu a nan ake bisa su. Saboda haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba a masallaci aka bisina shi ba. Ka ji wannan, ba a masallaci aka bisina shi ba. Ka ji wannan karatun, kar wani dan dariƙa ya zo yana wasa da hankalinka. Ba a masallaci aka bisina shi ba. Kada wani dan shi'a ya zo yana wasa da hankalinka. Manzon Allah ba a masallaci aka bisina shi ba, an bisina shi a inda ya rasu ne, a ɗakin Nana Aisha. So saboda haka abin da yake tabbatacce shine ba shi halatta a yi biso a gida, a ɗauki mutum a kai shi makabarta. Sabon manzon Allah duk an bisina su kusan a baki. Idan mutum ya rasu, sai manzon Allah ya sa a ɗauke shi, sai a je a bisina shi a makabarta. Saboda haka wannan kuskure ne. Kuma ya halatta idan an bisina mutum daga baya aka ji karatu. Sako ne nake aikawa, ba daga nan ba kawai. Wannan tambaya tun daga kasan Ghana, to sako ta kai har zuwa ƙasar Ghana, Accra, Kumasi, Tamale da sauransu duka ta kewaya. Idan an bisina mutum a cikin gida, daga baya ilimi ya zo muku ba a biso a cikin gida, ya halatta ku cire shi, ku ɗauke shi, ku kai shi makabarta. Ko miliyan nawa ya mallaka ba zai masa amfani ba, saboda manzo Allah sallallahu ya faɗa, iza mata Ibnu adam in qata amaluhu illa min salasin. Da zaran mutum ya riga ya mutu, duk aikinsa ya tsaya sai dai abu uku. Shine mene? Sadakatun jariyatin, sadakan da yayi mai gudana yanzu ta amfane shi, ba wai kabarinsa a cikin gidan ba za ta yi amfanin komi ba. Aw ilmin yuntafa'u bihi, ko ilimin da ya bayar ake amfani da shi, jama'a suke amfana da shi. Aw waladin salihin yad'u lahu, ko kuma dan da yake masa addu'a. Lokacin da ka mutu, abu uku za su bi ka, biyu su dawo su barka da ɗaya. Dukiyarka, mota da ka tara da kamfani, motocin kamfanin da su raka ka zuwa makabarta su dawo. Ƴaƴanka da su raka ka su je su dawo, sai a barka da aikinka, shi kadai zai rage maka a cikin kabari. Saboda haka ba daidai ba ne ku dinga yin biso a cikin gida. Bid'a ne, ba addini ba ne. Bid'a ne, ba addini ba. Wannan fitinar da ta shiga ƙasar Ghana, ya kamata ku ji tsoron Allah. Jama'an ƙasar Ghana, jama'an Accra, jama'an Kumasi, jama'an Aflao, jama'an da suke rayuwa a Tamale, ku ji tsoron Allah, ku cire bambanci tsakanin mutuwan mai kuɗi da talaka. Mutuwa sunanta mutuwa. Duk wanda ya mutu a ɗauke shi a kai shi makabarta, a je a bisa shi. Wannan shine sunna ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wa khairul hadi hadi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Allah ya shiryar da mu. Wannan kenan. Tambaya na biyu shine tambayar da wata bayar Allah ta yi daga Saudiya, da take magana akan hukuncin suna da kani ne wanda ya haukace. Me hukuncin azuminsa?
Yaya za a yi? Mutum ne yake da kani ko yake da ɗa, sai kanin ya haukace. Me hukuncinsa? Hukuncinsa shine a shari'ar musulunci ba za a biya masa azumi ba, ba kuma za a ciyar masa ba. Saboda rufi atil kalam an salasin. Idan mutum ya riga ya haukace, yanzu ba wani hukunci na wato ainihin ahkamu shar'iyya da taklifiyya da take hawa kansa. Wanda ita ce zance mafi inganci wanda Imamu Ibn Qudama yayi a cikin Almughni nashi. Saboda haka babu wani bayani da za a ce yanzu Ramadana ta shigo, mutum yana da ɗa ko ɗan uwa wanda yake mahaukaci ne, sai a ce kowane rana sai ka ciyar masa. A'a, shi ba a ciyar masa, sai ka bari har sai ranar da ya warke. Ran da ya warke, to daga ranar taklifin shari'a da ta fara hawa kansa. Ina fata an gane. Yawa, saboda haka ba ciyarwa, ba komi a kansa. Wannan shine magana da yafi inganci a wajen malamai.
Assalamu alaikum.
Wannan kenan. Na'am, wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Allah ya gafarta malam. To kamar misali mutumin da ya hauka, wanda a Allah ya jarabce shi da wannan abin ya haukace, da kuma mutumin da ya je sha ƙwaya ya haukace.
Na'am. Na'am. Na'am.
To shi mutumin da ya sha ƙwaya ya haukace, akwai azumi a kansa ko kuma shi ma ya warke?
Na'am. Shine malamai a nan ne malamai suke ƙara wa juna sani akan wannan, cewa wanda ya haukace ta sanadin rashin lafiya sai ya dawo cikin hayyacinsa a cikin Ramadana, da wanda ya haukace sanadin ƙwaya ko sanadin shan giya ko sanadin shan wiwi, ko sanadin totilin ta haukata shi, yawa, ko yana shan sukudai ya zo ya haukace, to ina hukuncinsa? Sai malamai suka ce idan ya kasance ya haukace, takalifin haukan ta haukansa sanadin shaye-shaye, Allah zai kama shi da laifin shaye-shayen, amma akan ku babu wani takalifi na ku biya masa azumi, tunda ya riga ya haukace yanzu. Wannan ita ce fata wanda ni tafi kwanciya a raina. Suka ce amma idan ya zamana a cikin Ramadana ne sai ya sha ƙwayan sai ya haukace, wuni guda ya yana hauka, washi gari ya dawo hayyacinsa, da aka taro hankalinsa aka kai shi sakatiri aka bashi ƙwayoyi ya dawo cikin hayyacinsa, to wannan azumin bayan sallah sai ya rama ta. Idan ya rama kuma akan shi akwai laifi, kuma ya kamata masa haddi na shan giya idan ana shari'ar musulunci, duka sai an masa. Ina fatan kun fahimta ai. Wannan ita ce fahimtar da ni na fi ɗauka, kuma ita ce wacce tafi kwanciya ni a raina. Akwai malaman da suke yin saddu zari'a, suke cewa duk wanda ya haukace sanadin shan ƙwaya, duk wanda ya haukace sanadin shan giya, duk wanda ta haukace sanadin bibiyan wane bokaye, ko ta je ta sayi maita sai ta je ta taba bayin Allah, sanadin haka Allah ya haukata ta, sai ta haukace sanadin haka. Ina fata an gane. Suka ce to dukkanin abin da ta yi na barnan nan, ta shekara 5 tana cikin hauka, suka ce duk da ta dawo hayyacinta akwai azumin shekara 5 ɗin nan akanta. Kaga za ta yi 30 sau nawa? Eh? Suka ce za ta yi 30 sau 5 kenan. Kaga 100 da nawa mala? 150 ko? To akwai azumi 150 a kanta. Ko akwai azumi 150 a kansa. Saboda me yasa hanyar da ta bi ta samu matsalan ba hanya ne na Allah ba. To amma wannan fahimtar ni gaskiya ba ni tare da ita. Fahimtar da nake tare da shi shine idan mutum yayi barnan, laifin barnan Allah zai kama shi da shi, amma kuma hukunci din na wancan tunda baya cikin hayyacinsa, hukuncin ta faɗi a kansa. Wannan shine ni fahimtar da nafi zama akai. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Na'am. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na ga ta mara.
Na'am baba.
Na malam fata alheri cikin wannan karatu.
Gaskiya ne.
Kuma Allah ya saka da alheri.
Amin amin. Allah ya saka ma da alkhairi kai ma.
Sannan tambaya ta dangane da ɗaukan hoton nan.
Na'am, dangane da ɗaukan hoto.
Abin da ya shafi to ya irin kyamara ko talabijin ana ɗauka kuma ba an kashe talabijin ya ɗauke.
Na'am. Na'am.
To shi mai matsayinsa shi wannan hoton da na social media da na Facebook
Da na Facebook bambancin da ke tsakanin su na.
me bambancin?
Eh, shi hoton da yake motsi ai daban yake da hoton da yake tsaye. Yana magana ne akan hoto. Eh, ka san wannan ta taburza ne tsakanin malamanmu. Yawwa. Ko a cikin magabata akwai waɗanda su suka kafa dalilai suka makale da wannan fahimtan akan cewa hoton da ake magana wai a zamanin manzo Allah ba shine hoton da yake a yanzu ba. A akwai hoton a zamanin manzo Allah, akwai irin wannan din na zane da ake sai shine irin wannan. Ba wani ya zo wajen Abdullahi bin Abbas ya ce masa idan kana so dole sai kai, to ka je kai abin da bai da rai ba. Ce za a zo da wanda yake ɗaukan hoto ran tashin alkiyama, a sa shi ya busa rai wa abin da ya ɗauki hoton, ba zai iya busa ba kuma ba za a fasa dukansa ba. Kenan akwai hoton kenan a wancan lokacin. To amma akwai bambanci tsakaninsa da bidiyo wannan.
Bidiyo yana motsi, hoto ba yana takura ne kawai a waje guda. Da wancan fahimtan wanda ɗaya daga cikin malamanmu suke kai, su Dr. Sani Rijiyar Lemu da sauransu da sauran malamai, su Sheikh Professor Isa Ali Pantami da sauransu, duk suna da fahimta ne na cewa su suna ganin za a iya ɗaukan hoton. Fahimtar su ce. Da mu ma ni ma da fahimtar da nake da ita kenan. To amma ka san duk lokacin da kake karatu kake bincike, da ka tarar da wasu abubuwa da barna mafasid da ke bayansa. Sai ya zamana abun sai aka zo ya zo ya haifar da barna iri-iri. Yawa. Saboda haka ni a fahimta ta, fahimtar da nake da ita a baya, kaga na samu nasu wal mansukh kenan. Na yi tarajuyi akan wancan fahimtar, dan da ina da fahimtar su Sheikh Isa Ali Pantami akan wannan, ina da fahimtar su Sani Rijiyar Lemu akan wannan, amma daga baya na yi tarajuyi akan wannan fahimta saboda barnan da take cikin ta, barnan da ke ciki. Kuma shi addinu mabniyun alal masalih fi jalbiha wa dar'i lil qaba'ihi. Fahimtar shine akan magana akan hoto, hoton nan barnan da ke cikin sa musamman na malamai, musamman akan malamai, wallahi ya wuce duk yanda mutum yake lissafawa. Ballantana kuma ka zo akan maganar ma hukuncin sa shari'ar musulunci. La'ana Allahul musawwirun.
Wasu kuma sukan kawo hujja cewa wai ai malaman su suna yi domin su Usaimin da su Bin Baz duk akwai hotunan su da aka ɗauka, suka ɗauka da sai sauran irin wannan na taɓa ji.
A'a. Na'am. Eh.
Ko malam Rijiyar Lemu ne ke kawo.
Eh, sosai, shine nake gaya maka akwai wannan abin nan din da yake gani, amma hujja akan maganar Usaimin na yi ko Bin Baz na yi, ai wannan ba dalili ba ne. Yawa, za ka yi dubi da waqa'i, alhukumu fi shay'in far'un tasawwuri. Yadda akwai malaman da suke ganin cewa suna yi, haka kuma akwai malaman da suke ganin mene bai halatta a yi ba. Rijaluddin, saboda barnan da ke yawo a cikinsa, saboda barnan da ke yawo a cikinsa. Yawa. So saboda haka kuma gaskiya shi maganan hoto fa zai iya shafan al'amarin aƙida. Dalili saboda shi ne abin da yake na farko da aka fara bautan wani Allah a kansa, barnan da ke biyo bayansa da wannan maganan hoton, yan bid'a suka samu dama suke runguman Ahlus sunna na ɗaukan hoton su ana yadawa, suna batar da mutane. Da wannan maganan hoton ake samu a ɗauki hoton malami a wajen sarauta, ko kuma wani ya zo, wani mawaki ya zo ya ce za su ɗauki hoto da shi, a yada wannan ya biyo baya da ƙura, a zo a sa mutane a cikin haira, mabarnaci ya ce zai ɗauki hoto da kai,
Kuma cutarwa ce.
ga cutarwa. To duka wannan su yana cikin dalilan da ya saka ni ba na ɗaukan hoto ni. Yawa, kuma ba zan ba wa mutum fatawa ya ɗauki hoto a yanzu ba saboda barnan da yake cikinsa. A yawa, wanda yake da fahimtarsa ya je ya zaunu akan fahimtarsa, amma ni dai ba zan yi ba. Yawa, dalilan da ya kafu da shi yana ganin zai iya kare kansa gaban Allah, shikenan.
Kuma yan bidiya wani lokaci sukan ce to wai kar ka riƙe kuɗi ma.
Kamar na kambun baka da na ce malam, mutum zai iya ɗaukan hoton, baka san iya inda hoton zai je ba.
Eh. Sosai.
Zai iya shiga hannun wani wanda yake irin masu baki.
Na'am.
Kambun baka kenan, ya ganka ya ce a'a wani wani ai yau ta waje kaza, sai ga illan abun ya shafe shi.
Sosai. Ya shafi mutum. Yawa, kaga har a ɓangaren kan mun baka na nan barnansa.
Shi kuma na ji wani malami yana cewa wani baƙi ma daga ko wajen ƙasashen Larabawa ne suka zo musu, su hoton ma ba su yadda an ɗauke su ba.
Wannan shine. Na'am.
Ko na media na social media sun ƙi yadda.
Na social media sosai. Sosai, akwai waɗanda har na social media ba sa yadda.
Cewa wani ranar yake faɗa ce sun ƙi yadda kawai suka gabatar da karatu suka ce haka.
Suka tafi kawai abinsu shikenan.
Suka ce su ba su yadda da wannan.
Saboda wannan kaga fahimtar da suke da shi, su har na bidiyon ma suna da fahimtar cewa ba daidai ba ne.
Na ce ba a yi ba.
Yawa.
Haka ne ƙwarai.
Yawa, to saboda haka ka gani kenan. To saboda haka fahimtar mu kenan kuma matsayar mu kenan. In kana da dalilanka da zaka kara gaban kanka gaban Allah shikenan. Za a je sai a tsaya gaban Allah. Ko ba haka ba? Yawa, to saboda haka ma ni dai ba zan ba da fatawan halaccin sa ba, kuma ba zan yi ba. A dai yanzu wanda ne a baya ma ina roƙo Allah madaukakin sarki ya yafe mu.
To irin kuɗaɗen kuma kuɗaɗen da suke ciki wasu suka kawo yan biya suka ce to kar ku riƙe kuɗi ma.
Na'am. A'a, wannan kuma ai daban. Akwai hoto na darura wacce take zuwa, kaman hoton foto, wato ainihin passport ya shiga ciki, hoton da ke jikin kuɗi wanda baka da hali, duk wani abin da baka da ƙarfi a kansa. Ai Allah madaukakin sarki ya daga yi maka alƙalami a kansa. Baka da halin ka kirkiri kuɗinka a daidai lokacin da ba shari'ar musulunci ake yi ba, ka ce za ka yi abin nan, ko ba za ka ce dan da ka yi abin nan ka taho da 100,000 ka kowa ya ajiye a ƙofar masallaci sai an yi da sallah tukuna a shigo da shi ba, ba zai yiwu ba. Yawa, Allah Maɗaukakin sarki yana mana ne abin da za mu iya shi. Yawa. Shi yasa waɗanda suke ganin cewa suna da dama, suna da hujjojin da za su iya kare kansu gaban Allah, to fa lillahi alhamdu, shikenan. Hujjojin su ta gamshe su, shikenan. Ni dai ban gamsu da wayancan hujjojin ba, shi yasa ne tarajuyi a kansa. Yawa, wannan shine. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Na'am, mala.
Malam, ni ne nake da mata tana azumi.
Na'am, mata tana azumi.
Sai ya kasance ta yi rashin lafiya.
Ta yi rashin lafiya, na'am.
Sai aka kai ta asibiti kwana kamar huɗu huɗu haka.
Na'am.
Tana shan ruwa.
Tana shan ruwa, na'am.
Sai Allah ya mata rasuwa.
Sai Allah ya mata rasuwa, na'am.
To yaya wannan azumin?
Bayan an kai ta cikin Ramadana kenan.
Na'am.
Mutum ne yake da iyali, shine yake fada, mutum da iyalinsa ta kamu da rashin lafiya. Ta yi azumi ɗaya ko bata yi ba ko a cikin watan Ramadana. Ta yi ɗaya, kwana ɗaya, biyu, uku, sai Allah ya mata rasuwa. To abin da za a irga shine kwanakin da ta yi a cikin Ramadana na zuwa ranar rasuwanta su za a biya, ba wai duka Ramadanan ba. Za a ciyar mata wa'annan kwanakin, shikenan. Yawa, idan tana da azumin bakace kuma sai a kasa tsakanin 'ya'yanta. In mijin bai da halin ciyarwa, to shari'a ta ba su dama sai su kasa yaran. Misali ta rasu ranar 6 ga watan Ramadana. Ka gani ta yi ɗaya, akan ta akwai nawa? Akwai biyar kenan. To wannan guda biyar din kawai za ku ciyar. Ba wai har 30 za ku yi ba, a'a. Saboda idan mata Ibnu adam in qata amaluhu. Idan mutum ya riga ya mutu aikinsa ya tsaya, ita kiyamanta ta riga ta tsaya, shikenan. Wannan shine fatawa mafi inganci wanda malamai suka bayar akan wannan.
Ciyarwa ma ba biya ba kenan.
Ciyarwa ake ba biya ba. Sai dai dan baku da halin biya, baku da halin ciyarwa, to ya halatta ku mene? Ku biya. Saboda shi azumin biya malamai sun karkatar da fahimtar sa, man mata wa alaihi siyamun sama anhu waliyuhu. Suka ce azumi ne wanda aka yi shi akan bakace. Mutum ne ya bakace akan cewa in Allah ya bashi ya mace ta haddace Alkur'ani mai girma zai yi azumi uku, har ya mutu bai yi azumin ba, to in ya rasu wannan azumin ba ciyar masa ake ba, kasawa ake a tsakanin ƴaƴansa da mata su biya, ba ciyarwa ba. Amma wanda aka rasu a cikin watan Ramadana ya halatta ku ciyar, shikenan, kun wuce wajen. In ba ku da hali sai ku yi, shikenan. Yawa, wannan kenan. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Na'am, shikenan, lokaci ya ja, insha Allah ta'ala ina ga sai mu dakata haka. Ubangiji Allah madaukakin sarki ya samu dace. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma inna nas'aluka al-huda wa tuqa wal afafa wal ghina. Allahumma inna nas'aluka 'ishatan haniyya wa mitatan sawiyya wa maradan ghayra mukhzin wala fadih. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم نور قلوبنا بنور الإيمان وأعذنا من شر نفوسنا والشيطان ووفقنا لطاعتك وجنبنا العصيان واغفر لنا ولوالدينا والولدان. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم أعزنا بعزة الإسلام وأكرمنا بكرامة الإسلام. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. اللهم اجعلنا من الأتقاء في هذا الشهر المبارك. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا دينا إلا قضيته، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة إلا قضيتها يا أرحم الراحمين. اللهم اشف مرضانا وارحم موتانا. اللهم اغفر لآبائنا وأمهاتنا الذين شهدوا لك بالوحدانية وبنبيك بالرسالة وماتوا على ذلك. رب يسر ولا تعسر، رب يسر ولا تعسر، رب يسر ولا تعسر، رب يسر ولا تعسر. Akwai malaman mu biyu waɗanda ba su da lafiya, Allah madaukakin sarki ya ba su lafiya. Malam Abdul Wahab Kano, Allah madaukakin sarki ya ba shi lafiya. Shi da Dr. Idris Abdulaziz, Allah madaukakin sarki ya ba su lafiya. Ubangiji Allah madaukakin sarki ya tashi kafadun su. Allah madaukakin sarki ya sa jinya ya zamo kafara. Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma ajib du'aana. Allahumma ajib du'aana wa ajib du'aa man talaba du'a minna. Allahumma ajib du'aana wa ajib du'aa man talaba du'a minna. Rabbi yassir wa la tu'assir. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Akwai sanarwa na fara karatu na Ramadan daura da za mu fara yau, insha Allahu ta'ala, ga yaran anguwa da kuma wanda suke nesa gaba ɗaya. Saboda haka duk wanda yake so zai kawo ɗansa, misalin ƙarfe 9:30 za su fara karatu yaran insha Allahu ta'ala. Za mu gabatar da Ramadan daura tare da su wajen karatun hadisi da kuma lesson na English and Mathematics da kuma karatun Alkur'ani mai girma, he aƙida da za a karantar da su insha Allahu ta'ala. Muna fatan Allah madaukakin sarki ya sa a fara a sa'a. Kuma A can nan makaranta Islamic Center, Aljamil Islamic Center, insha Allah ta'ala nan za a yi karatu in Allah ya yarda. Za su fara karatu ƙarfe 9:30, yara ne, su tashi kuma ƙarfe 11 da minti 45 insha Allah ta'ala. Mun fitar da wannan tsarin saboda yawace yawace da yaran suke yi da kuma a samu abin da zai shagalar da su wajen gudun wato ainihin yawace yawace da kuma samu wani sabon tarbiyya wanda yake bai dace ba. Ya wato ya kamata lallai a yi ƙoƙari. Registration, kamar yadda muka faɗa, yaran da suke karatu a makarantar mu a can da kuma nan cikin makarantar da yake cikin masallaci, rijistan su ₦500. Duk yaron da ya zo ba dan makaranta ba ne, shi da rijistan sa ₦1,000. Sai dai dan mutum ya zo da yaran da yawa, to za mu duba mu gani. Amma duk wani yaro maraya maraya, shi karatunsa kyauta ne, in ka zo kawai bayani naka mana. Sannan yaran da yan ce yaran da aka musu lakabi da sunaye kaman haka, duk yaron da aka sa masa suna Sheikh Ja'far a matsayin an mai takwara ne wa Sheikh Ja'far, to ka kawo shi ka mana bayani, kyauta zai yi karatunsa. Duk ɗan da ka masa takwara wa suna Muhammad Albani, kake kiransa da suna Albani a matsayin takwara ne wa Albani, to shi ma karatunsa kyauta ne. In ka zo kuma ka mana bayani, sunansa Albani ne, shikenan. Haka kazalika duk ɗan da ka kira shi da suna Idris, ka sa masa Tauhid ko ka sa masa Idris sunansa, to idan ka zo kawai kai ka mana bayani, sunan yaron Idris, takwara ne wa Dr. Idris domin ya kasance akan hanyar tauhidi, shikenan magana ya kare. Insha Allah ta'ala shi ma karatunsa kyauta zai yi ana. Wannan shine bonus ɗin da muka bayar a wannan shekarar insha Allah. So Allah madaukakin sarki ya sa mu dace, kuma Allah ya sa mu fara a sa'a. Ina addu'a wa musamman wannan dattijo da ya biyo mu tun daga bayan rail, tun daga bayan rail. Wa fi zalika falyatanafasul mutanafisun kenan. Yawa, duk da shekaru da sauransu, amma dai ba a gaza ba, haka za a fito. To Allah madaukakin sarki ya kara wa rayuwa albarka, kuma ya zamo ƙalubale ma wa'inda gidajensu yake kusa kenan. Mutum gidanka na kusa, amma ba za ka iya ba da minti 40 domin ka saurari abin da zai amfani ka ba. Ko ka zo ka zauna, amma kana danne danne, kana crypto, ana tafsiri kana crypto. Shine ya kamata mu yi faɗa wa kanmu gaskiya, wannan ba daidai ba ne. Alqur'ani mai girma, alal aqalli awa ɗayan nan da ya kamata ka hakura ka mai da hankalinka akan abin da ake faɗa. Yawa, amma ka zo ka kana abin nan, ka shigo masallacin ka zauna, amma kuma mining kake yi. Wanda ka kwanta a ɗakinka ya fi alheri kawai. Shine saboda haka mu ɗauki addininmu da muhimmanci, mu sa shi a mizani wanda yake mai kyau. Aga wa'anda ba mu ba, idan sun zauna a wajen ibadansu, za ka ga mutum kafin ya shiga sai ya kashe wayarsa, duk girmansa sai ya kashe wayan. Kazalika in ka kira shi a lokacin, duk kiran da kake masa ba zai receiving din calling a gaban fasto ba, yana zaune ba. To amma mu banda mu, wannan tarbiyyar mun rasa ta. Yawa, sai dai Allah madaukakin sarki ya shirya da mutanen mu kawai. Allah ya keɓo bayi. Ji shugaba Sani Yahaya Jingir ya ce Allah ya keɓo bayi. Shine mana. To ai sai dai addu'a yanzu, bayi Allah ne yanzu, sai dai addu'a kawai. Allah ya keɓo su. Allah madaukakin sarki ya keɓo bayi. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sai gobe idan Allah ya kai mu da rai.